على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. A sai ku haƙuri, ba dan na yi sa'a ba cikin yardar Allah. Allah ban zo ban samu jirgi ba. Da kyar hanya a can ne magariba da isha'i a nesa. Sai da na samu jirgi Allah ya sa na taho. Allah ya mana gafara. Na tafi neman kuɗi. Kuma kuna zuwa. Aha, kuma kuna zuwa. Saboda haka ni ma in more in tafi neman kuɗi. Yawwa. To, wai kawo ƙuranai?
Na fi Shehu.
Na?
Na fi Shehu.
Na fi Shehu? To, sai a ɗauka a duba. Amma da Allah in an duba a dinga dawo da shi. Ƙur'ani wajen guda 100 aka ɗauke, amma ba sata aka yi ba. Eh, na yafe, na kuma yafewa. Na bari, na kuma bari. Eh, amma wannan, duk wanda ya ɗau wannan ya tafi da shi gida, wanda ya ɗau wannan ya tafi da shi gida, ya ɗau aljanna.
Za a tafi da shi kenan.
Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. To, da Allah, da Allah, ƴan uwa, idan an ɗauka an karanta, a dawo da shi saboda wani ma ya ɗauka shi ma ya karanta. Idan mutum ya kawo Alƙur'ani, so yake gana, duk na san dai waɗanda ma suka ɗauka ɗin su ma karantawa suke yi, amma a ɗauka a saida ne ba ma so. Eh, don Allah kana ɗauka a siyar, in an ɗauka an karanta, falillahi alhamdu. Wani masallaci da na gani a airport ɗazu inda nake, na je can can, Alƙur'ani ƙwaya ɗaya ne, sai na ga suna alfahari da Alƙur'ani. Eh, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ban yi tsammanin ma zan zo makarantar ba yau, don ana cewa jirgi zai delay wajen awa 1 da rabi. Sai na ga watakila kan na zo nan sai bayan 11. To Allah da ikonsa sai aka ce kuma an samu hanya. Allah ya mana gafara.
Amin.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am. Ya yi kyau, ya yi kyau.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai ayoyi na Alƙur'ani masu albarka wanda suke magana akan sadar da zumunta. Mutane suna wasa yanzu da haƙƙin silatul rahimi, sadar da zumunta. Wannan wanka ne ubanku ɗaya, wannan ƙaninka ne ubanku ɗaya, wannan yarka ce uwa ɗaya, wannan ƙanwarka ce uba ɗaya, wannan ‘yan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya. To wajibi a gaya maka haƙƙin Allah tsakaninka da su. Sada zumunta yana sanya arziki da tsawon rai. Yanke zumunta yana sa rashin arzikin duniya da lahira. Idan mutum yana sada zumunta, Allah zai masa baiwa guda tara. Wannan na fili, banda na ɓoye. Na farko, yalwar arziki. Ba wai kai kuɗi ba, a'a, kuɗi daban, arziki daban. Akwai mai kuɗi da yawa amma ba shi da arziki. Akwai mai arziki kuma ba shi da kuɗi. To Allah zai yalwanta arzikinka. Na biyu, za ka samu tsawon rai. Duk da an ce in kwana ya ƙare, minti ɗaya ba za a ƙara ma ba, to kwananka ya ƙare. Ka sadar da zumunta, To kana kabari, sadar da zumuntar nan tana bin ka kabarinka kamar kana da rai. Karka ce za ka yi fushi gaba ɗaya da ɗan uwanka ko ‘yan uwanka. Karki ce za ki yi fushi gaba ɗaya da ‘yar uwarki ko ‘yan uwanki. Saboda me? Saboda ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Na uku, Allah zai baka kariya daga mummunar cikawa. Duk mai sada zumunta idan ya zo cikawa zai kyakkyawa cikawa. Allah ka arzuta mu da kyakkyawar cikawa. Na huɗu, shiga aljanna. Sadar da zumunta yana sawa ka tafi gidan aljanna ma ba hisabi. Na shida, Allah zai ɗaukaka darajarka in kana sadar da zumuntar 'yan uwanka. Na bakwai, Allah zai baka sakamako a cikin ayyukanka da kake na alkhairi. Na takwas, Allah zai sa zuri'arka su zama masu albarka. Na tara, samun albarka da arziki a kowane lokaci. Ta ai akwai aya ta Alƙur'ani da ta yi magana akan sada zumunta a Suratul Baƙara: walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi, sai ce zawil qurba. Ka ɗau dukiyarka, zuciyarka tana so, ba wai ka ce a'a kai dole ba, a'a, zuciyarka tana so ka ba makusanta, ko dangin uwarka ko dangin ubanka ko dangin kakanninka maza ko dangin kakanninka mata. Waɗannan idan ka yi musu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana so. Akwai ayata Alƙur'ani wadda ta yi magana akan zumunta. Jama'a, yanke zumunta babban hatsari ne. Wallahi wani baya ganin hatsarin sai ya zo mutuwa. Tunda Allah ce qul ma anfaqatum min khairin, in dai za ka ɗau wani abu ka ce da wani ungo, to duk duniya sai waɗannan. In bayan waɗannan to kuma kai ka ga dama. Qul ma anfaqtum min khairin, sai Allah ya ce falil walidaini, uwa da uba, kaka da kaka sun shiga, wal yatama wal aqrabina da makusanta, wal yatama da marayu. Maraya inda duk yake kuka ko ya gamu da tashin hankali, ka dafa shi, ka haƙurtar da shi, hankali ya dawo jikinsa ya huce, to ka shirya alƙiyama ta tsaya ka ga sakamakon da Allah zai maka. Wal masakin wa bin sabil, da miskini da ɗan tafarki. Wa ma tafa'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. To bayan uwa da uba da ƴan uwanka maza da mata da marayu da miskinai, wani ya zo wucewa daga wani gari zai wuce wani gari, ya ce Allah jama'a a taimaka min guzurina ya ƙare. Kar ka yi matsawa, in ba za ka bashi ba ka ƙyale shi, a bashi. Allah shi to bayan waɗannan kuma to fa inna Allah bihi alimun, to Allah masani ne kuma zai ma sakamako. Ko almajiri ne ya zo bara, kar a yi matsawa, wa an masaila falatan har, kar a yi matsawa. Idan ba za a bashi ba, daga mar hannu, ci malam a yi haƙuri. In za a bashi, a bashi da kyakkyawan niyya. Lokacin da ka jefa guga cikin rijiya, kan gugan ya ɗebo ruwan sai da ƙudurar Allah ta shiga, sannan ya ɗebo ruwan. Lokacin da ka ɗaga wuƙa za ka yanka, sai da Allah iya da wuƙar ta yankan. Lokacin da wuta za ta ƙona ka, ka taɓa ta, ai wani an tura an jefa shi wutan, Allah ce ƙulna ya na rukuni bardan wasalaman.
Ai an zo za a yanka wani annabin, Allah ya ƙi yadda. Wa fadainahu bi zibhin azimin, aka sa wukar taƙi, Allah ya kawo rago ya karɓe shi. To ƴan uwa, kada mu yi wasa da ƴan uwa. Fati dhil qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Ku zakkewa da ma'abuta kusanci, ku ba su abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ba su. Kuma hadisin Aba Huraira, Allah ya kara mar yadda, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah, ka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ka girmama baƙonka. To baƙo yanzu haɗari ne, ita ba ka samu da za ka aje ba. Da ana zaune lafiya, baƙo da ya zo ya sauka murna kake yi, kai wance akwai abinci mun yi baƙo, tana murna, mai gidan yana murna, ya ci abinci a yi sallah, ki to bismillah bako, sai guri mai unguwa, salamu alaikum, unguwa ce alaikum salamu, sai kake da ina lafiya, wani bako na yi daga gari kaza, ca bako maraba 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 bako maraba maraba da zuwa, a gaisa da shi, a gaisa a gaisa a gaisa, ce to a je dan huta ya gida, sai a fara nuna masa ban ɗaki inda zai kewaya. To ƙa'idar bako kwana ɗaya biyu uku, to sai a zauna ci to ala bako da me aka zo, wace irin sana'a ake ko wucewa za a yi, ka yi masa abin da musulunci ya gaya ma. To bako sai to ina kasuwanci ne, na iya rini ko na iya ƙila ko na iya wanki ko na iya fawa, ko a inda na taso ina yin tsire. To sai ka ɗauke shi in mai fawa ne ka kai shi gurin sarkin fawar anguwarku, idan mai rini ne sai ka kai shi marina, kowace irin sana'a yake yi sai a kai shi kwana biyu, tun yana kwana a zaure yau da gobe yau da gobe, sai ce mai gida ina so in sai keke, wurin da nake aiki yayi nisa, ko za a nuna min inda zan sami keke da arha. Kuma dama kila matar mai gidan ce ma take ajiye masa dan abin da ya zo da shi, ya mai da ita uwarsa ko uwar gijiyarsa. Yaran gidan ya mai da su ‘yan uwa. Idan ya dawo ma sai ya taho da balangu ko gurasa, ya zo yana shigowa sai ce a miƙa wa yara irin baƙin da. Ko? Kaga bakon yanzu da wayar hannu zai fara ɗaukewa, sai abin da Allah ya yi. To bako in ka girmama bako yana da kyau, amma wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasir rahimahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira fali yasim rahimahu, ya sadar da zumuntarsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira falyaqul khairan, inda duk ka zauna ko ka faɗi alheri ko kai shiru, kada a ji sharri a bakinka, a'a faɗi alkhairi. Wani mutum daga ƙabilar Hasami ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana cikin jama'a sa zaune, sai ce kai ne kariya Allah ya aiko ka? Annabi ya ce ƙwarai Allah ne ya aiko ni. Ce to ya Rasulullahi, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? Sai annabi ya ce al'imanu billahi, kai imani da Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ya ce ya ma'aikin Allah, sannan me? Ya ce sannan sadar da zumunta, ka sadar da zumuntar 'yan uwanka. Ban sani ba yanzu, da muna yara sai a kulle ranar Alhamis, sai a kulle mana tasa ko yar karamar ɗan kwanan sha, kwanan cin abinci da murfi, a zuba mana wani abu haka ko kwai ko wani abu ko abinci, A ɗaure da ɗan kwali a ce mu je mu kai wa 'yar uwa uwa ko 'yar uwa uba, kuma a can za a wuni. A buɗe a ci tare da yaron da ya kawo ko yarinyar da ta kawo. Shi kuma idan zai koma sai a zuba wani abu a cikin kwanan, shi ma sai je ya kai, sai a tare can a cinye. Gobe Allah Allah yake a gaya masa, baba yaushe za ni gidansu baba? Saboda an haɗa soyayya, sillatul rahimi. Ina fata an gane, an haɗa soyayya da zumunci. To kuma idan ya aka yi sa'a nan yana zuwa an kawo takalma sai a gwada mar, sai ya ɗauka ko a can a bashi takalman ko a nan a bashi takalman. Kai akwai fa wanda yake tasawa a gidansu bai san uwarsa ba, ya ɗauka kishiyar uwar uwarsa ce, domin a ɗakinta yake kwana, ita take masa wanka, idan uwar ta dake shi ita take karɓarsa, saboda haka shi wacce ce uwarsa, ba zai gane uwarsa ba sai ya girma, sannan ya gane wannan ce uwarsa. Jama'a haka abin yake yanzu? Yawwa. To Allah ma haka yake so, idan mun yi laifi mu ce mun tuba. To wannan rayuwa irin ta da, haka wannan rayuwa take mai albarka. Idan yaro ya yi izu guda na allo, idan aka yi masa rubutu sai an kewaya anguwar, duk danginsa sai an je an kai musu, sai sun gani suna murna. A wani ashe kaza, wani ashe kaza. Ai hikimar yin kaciya kenan, yaro ya fara hankali. Dangi mai kwai, mai kaji, mai kaza, duk a ɗebo a kawo. Yana ta ganin dangi suna zuwa, yana kallon wannan abin da aka yanke shi sa ake ta zuwa, to zai ta ƙoƙari ya ɓoye, sai fara jin kunya. An gane? An fara koya masa kunya, ana koya mar kunya, ana koya mar kunya. Haka da ya warke da kansa zai ɗauko wando ya sa, saboda kar a ga wannan kaciya wadda aka yi masa. To irin waɗannan abubuwa ‘yan uwa, yanzu abu ya yi nisa. Yarinya ƙarama suka ji ta zo wajen wata cewa mama menene maniyi ne? To shi malamin bai iya karantarwar irin malaman da ba. Malaman da ba haka suke ba. Iyayen suke koyawa, in kin ga yarki ta fara kaza to kaza ne, fara koya mata kaza. In kin ga wani abu ya fito jaji jaji kamar jini a jikinki, maza ɗauki wani abu haka ki sa, ba komai, ba ciwo ba ne, ba rashin lafiya ba ne, kaza da kaza da kaza. Haka ake koya ma yara irin waɗannan. Sannan ga tatsuniya ta gizo da ƙoƙi, babu talabijin ba sinima, sai a zauna kaka ko uwa ko wata mace a unguwa ta zauna da yara su 5, 6, 7, 10, za ta yi musu tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Ce wata rana wani yaro ne mai ƙiwa, wata rana wani yaro ne an aike shi ina cinye abincin a hanya, wata rana wani yaro yana zagin mutane a unguwa, duk sai a kawo ƙarshen kaza. To ana irin wannan ɗin sai yaro ya tashi baya so ya ƙarya, sai ya tashi baya so ya cinye kayan wani, sai ya tashi baya so a aike shi ya ce yaƙi. Ai da cewa muke yi, idan malamin ka ya taho da kaya, baban ka ya taho da kaya, kayan wa za ka fara karɓa? Sai aka ce na malam ko? Saboda ai malam ɗin ne yake ƙara gaya maka waye babanka. Ta hannun malam kake sanin babanka. Shi ma baban ce karɓo na babanka. Saboda ai malaminka shine babanka na biyu a duniya. Kamar yadda mahaifiyarka ce babbar malamarka. Ga baba nan ya taho, sai yaro ya tashi ga baba, ga yaya nan ya taho, sai yaro ya tashi ga yaya, ga kaza ya taho, sai yaro ya tashi ga kaza. Da wannan zai buɗe ido. Me yasa ake ma yara kaciya suna yin shekara 7? Saboda shekara 7 tana da wani matsayi. Shekara 7 tana da wani matsayi.
Idan ka tari yaronka a shekara 7 ta farko, ka raba shi da rigima irin ta biri, biri tsalle da gwalo da ta'adi. Bakwai ta biyu, ka raba ɗanka da ɗabi'a irin ta kare. Mene kare ke? Haushi da cizo. Ba ruwan ladan ya fito da asuba zai kira sallah ya mar haushi, ya ciji yaran anguwa. Wannan al'ada ce ta kare. Bakwai ta uku, al'ada irin ta jaki. Jaki abin da yake gadara da shi, ya yi alfahari da tsiraicinsa a cikin jama'a, sannan kuma ya yi ihu. Shi sa ma Allah ce inna ankaral aswat sautul hamir, mummunan murya, murya jaki, ya ɗaga ya shesheka yana murna. Idan ka zuba masa kaya a mangala, ya ga toka, ya tutsu, ya zubar da kayan, ya je ya birgima. To bakwai ta uku, in kai wa ɗanka tarbiyya ta uku, bakwai ta ɗaya, bakwai ta biyu, bakwai ta uku, to in Allah ya yarda duk inda ya tafi a duniya wannan tarbiyya islamiyya tana tare da shi, ba zai manta ba. Amma ka ɗau ɗanka nazare ka kai wa Juli, ka kai ɗanka ka kai wa Ungozi, ka ɗau ‘yarka ka kai wa Fumilayo, ka kai ɗanka wajen John, ka sake ɗaukar wani ɗanka ka kai shi wajen Jacob. Kafin a yi karatun sai kowane yaro ya yi haka. A ya yi laifi da ya koya wa ɗanka? Ai ka san shi. Jama'a muna fa da matsala da yawa fa, kuma wannan makaranta ta fi tsada. Ba a latti. In kaga ana latti, makarantar Malam Tukur ne, Malam Gambo, Malam Alarama, da makarantar Gwani da tasu malam gasu nan. Amma latti kuma in dai kaga motoci suna layi, wani ma direban in ya je zama zai yi a cikin motar sai an tashi ya ɗauko yaron kawai, saboda zai zama kwamishina, zai iya turanci, zai zama famsec, zai zama gwamna, zai zama sanata, ƙila ma ya zama shugaban ƙasa. To ko shugabannin ƙasar na da su Murtala, Allah ya gafarta mar, su Obasanjo, halin kowa ya bishi, su Buhari, Allah ya ƙara mar lafiya, su Abacha, Allah ya ji kansa ya masa gafara, su Janar Babangida, shi Allah ya ƙara masa lafiya, su Abdulsalam. Ai in ka lura ainihin irin karatun da suka yi ma ba a mota aka dinga kai su ba. Karatu ne irin na da na boko, a baka kuɗin sabulu kuma a wanke ma riga, kuma a baka littafi kyauta, a baka littafi kyauta. Duk da haka suka yi karatu, duk manyan nan. Sardauna ba labari muke ji ba ana faɗa, idan an zo ɗaukar ɗan sanda ko wani abu, idan an ce tsawon wani bai ƙarasa ba, sai ce a ɗebi nawa a ƙara mar, a ɗebi nawa tsawon a ƙara mar. Kai me sunanka? Muhammad. Ya ce ka ci, wuce. Kai ba Muhammad Bello? Ya ce kai ma wuce. Kai ba sai da yaran motar suka tayar, kowa sai je ce shi ɗan nan ne, a ɗauke. Daga baya aka fara ganewa. Idan ka je sai a ce wani tsuntsun busa, sai ce tsuntsun busa, ta yi shiru. Sai ce wani ce tsuru tsuhu, ku shigo mana, tsuntsun busa tsuru tsuhu, ya hau sama ya yi mai ya yi. To shi wancan bai sani ba, ai duk ba nan ba zai sani ba. To ya kamata yan uwa mu daure. Kun ga lokaci na tafiya. Yanzu a shekarun nan da suka gabata 5, 6, 7, ana ta shigo da wuraren abinci, kai dai baka san hakikar me aka dafa ba a gurin, amma ina burge ka, yana baka sha'awa. In dan kana zuwa Saudiya kana ganin irin wannan. Saudiya in kai wasa yanzu nan za su gama da kai. Wallahi wani naman biri ake ci, ina gaya muku wallahi.
Wallahi wani mushe ne, wallahi wani ma alade ne. Sai kun yi hattara, ku yi hattara, ku yi taka tsantsan da siyan abinci. A duk wanda inda duk ka je za ka sai abinci, kalli wace ce mai bada abincin, waye mai bada abincin, kai ne ko shi ne. Na gaya mu gaskiya ne wallahi, saboda muna yawon duniya. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu, ba na son kira sunansa, ya rasu, Allah gafarta mar. Sun yi tafiya, aka je irin ɗiban abincin nan, kowa ya ɗibi nasa. Malam kuma wuce za a yi umra, malam ya ɗebi nama mai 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 ko ya ci abinci ya ƙoshi, ya yi bacci, gari ya waye, gaya wa abokin tafiya sai ya ce, kai, na ji daɗin abincin nan jiya, ashe naman alade ya ci. Sai lokacin da za a tashi, to shi ɗayan shi malamin ɗayan da suke tare abokin wasansa ne, sai ce, malam, ka san ku abin da ka ce jiya? Sai ce, kamar me fa? Sai ce, mu je ka gani, kowanne ga sunansa a jiki, kowanne ga sunan kaza, ga rago, ga akuya, ga tinkiya, ga alade, ga kaza. Sai ce, wanne ka ɗiba? Sai ce, a wannan ɗiba. Sai ce, ah, ita ah ta kare, ai ba wani ah, ai ba ah. To saboda haka, to Allah yan uwa, mutanen nan da suka shigo mana cikin gari suke yin abinci iri-iri suna kawo mana muna ci, don Allah mu dinga hatara. Kun ga bara azumin Ramadanu, Allah kaɗai ya san mutanen da suka sha lemo da wasu kayan abinci matattu suka yi ciwo. Ramadani yana kawo kai, komai mutacci an yi Kano, an yi Kano. Ruwan zartsi an je an ɗebo mara kyau an mai da shi kankara, an yi Kano. To in masu ba su tsoron Allah ba, kai ka dinga hattara kana taka tsantsan. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To yan uwa, Abdullahi dan Abbas ya ce makatuban fit taurati, a rubuce a jikin attaura tun alqur'ani bai zo ba. Man ahabba an yi za da fi umrihi, duk mai son Allah ya ƙara matsawar rai, wai za da fi rizqihi, Allah ya ƙara mar arziki, falyasil rahimahu, ka sadar da zumuntar yan uwanka. Sun yanke kai kada ka yanke. Abu ya ala ya fitar cikin danganinsa hadisin ɗan Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ice shi kuma daga Annabi Muhammad, inna sadaqata wasilatir rahimi, yin sadaka, ita sadaka ana son a yi ta da dama, hagun ma bata san kayi ba. Abin da ake nufi, kai sadaka kar ka gaya kowa, kar ka gaya kowa. Kan ta fada hannun almajirin sai ta fada hannun Allah, sai Allah ya dinga renonta. Kuna kallon yadda doki idan ya haihu, ta matan doki in ta haihu ya take renon ɗan. Allah sai dinga renon sadakar da kai, ko da dabino ne sai kai kamar girman dutsen Uhudu. To amma fa da yawa mukan yi lada kuma mu rusa. Ka yi ladan ƙato kamar girman rumfan nan, yanzu nan sai ka je ka yi wani kasasaba sai ta rushe. A yi ƙoƙari idan an yi ladan a dinga zuwa kabari da shi. Alƙiyama ta tsaya ka tashi da ladanka, ba wanda ya zo neman biyan bashi. Bari maka misali, ma'aikacin kamfani ko na gwamnati mai cin bashi a kamfani, akwai mai sai da abinci kullum da rana da yake ba gida zai koma da wuri ba, 200, 300 wajen wata guda, ai kuɗi sun taru. Ran da ya zo karɓar albashi yaya? Sai ya yanke, sai ya biya bashi. Wani in bashin ya yawa sai ya zama abin da ya rage mar bai kai 1/5 ɗin abin da ya karɓa ba. To kada ka yadda ka je lahira da haƙƙin bayin Allah Suna neman haƙƙinsu a gurin Allah a kanka, kada ka yi. To tana sadar da zumunta yana hana mummunar mutuwa. Ba za ka yi kyakkyawar mutuwa ba, za ka yi mummunar mutuwa ba. Allah ka sa mu yi kyakkyawar mutuwa. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi ya ce, inna Allah la yu'ammiru bi qaumi diyar. Allah yana raya gidajen wasu mutane, amma fa yana fushi da su. Me yasa Allah yake raya gidajensu? Aikinsu suna sada zumuntar 'yan uwansu, shi yasa Allah ya ƙyale su, baya kama su yi musu azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ana rahmanu, ni ne Allah ar-rahman, khalaqatur rahima, na halarci zumunta. Allah ya ce na halarci zumunta, wa shaqaqtu laha isman min ismi, na tsaga na raba wa zumunta suna daga sunana, na tsaga sunana biyu, na ba zumunta rabi, na ɗau rabi. Ta abin babba ne. Faman wasalaha wasaltuhu, wanda ya sadar da zumuntar 'yan uwansa, ni ma zan sadar da shi. Wa man qadaha qata'atuhu, wanda yanke zumunta ko qadatahu ko battattuhu, sai na gama da shi, na wulaƙanta shi, sai na mar azaba. Imamu Abu Dawuda da Imamu Turmuzi suka rawaito wannan hadisi. To yan uwa, a daure da Allah, a dinga haƙuri da yan uwa, a riƙa haƙuri da yan uwa. Kuma da mun yi gaba da nisa, Annabi ya ce sadaka in ka ba da ita tana da lada ɗaya. Idan ka ba da alheri ga ɗan uwanka mai kulle gaba, lada biyu. Ɗan uwanka ne amma baya son ka da arziki, an gane? Ɗan uwanka ne kana bashi amma so yake Allah ya tafi da abin da ya baka. To manzo Allah ya ce ka bashi. Ai kisan Annabi Yusuf da kun santa. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yayi lokacin da ya zo ya cinye Maka, aka taru waɗanda suka yi masa jafa'i, suka zage shi, suka tozarta shi, suka yi masa kaza, aka tara su a wuri ɗaya. Sai ce, me za ku ce? Yau gari a Maka, kun san makullin Ka'aba fa da ya nema a hannun wani, sai da ya gaya wa Annabi bakar magana. Manzo Allah ya ce masa, ba komai, wata rana zan karɓi makullin da hannuna kuma in baka. Ya ce Allah ya sauke kan ga wannan rana. Sai baƙaƙen maganganu. Haka aka yi kuwa, da aka yi fatawa Makka, makulli ko yana hannun Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala anhu. Annabi ya ce na makullin Ka'aba, su waye suke kulawa da shi? Wanda ya gaya wa Annabi bakan magana yana gurin, ya sun da kai. Annabi ce ku bashi, ku bashi. Yau su suke wannan gadan makullin Ka'aba har yau, daga wane shekara 1000 da wani abu yau, daga wane sai wane, daga wane sai wane, daga haƙurin Annabi. Ya ce da waɗannan, me kuke tsammanin zan muku yau? Ashe Allah ya dawo da ni. Suka ce kai mai girma ne, ɗan masu girma. Ya ce din na yafe muku, din na yafe muku. To kai ma ka zama akwai da wahala fa, da wahala fa, amma ka yafe din, kai ma Allah zai yafe maka. Mai ƙoƙari yan uwa, mai ayyuka na alkhairi, ba sai wata Ramadanu ba, ba sai goman ƙarshe ba. Mun zama ragwage ne, da duk sati irin wannan sai a dinga haɗuwa ana karatu. To ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Yanzu wani da yake fito da kunu a gidansa, ko soɓo, ko lamurje, ko ruwa, wallahi azumi ya wuce ba zai iya ba, saboda an saki shaidanu, ba zai barka kai ba. Kana sa hannu a aljihu sai ya ce haba duk Allah, ba azumin ya wuce ba duk Allah. Shaidan, ash-shaytanu ya'idukum al-faqara Wa ya'murukum bil fahsha'i. To Allah ke mana gafara. A daure yan uwa, a yi haƙuri da yan uwa, a yi haƙuri da dangi. Wanda ya hana ka, annabi ya ce ka bashi. Wanda ya yanke ma, kai kuma ka sadar mar da alherinsa. Wanda ya ƙi gaishe ka, ka gaishe shi. Wanda ya hana ka, ka bashi. Wanda ya ƙi ma sallama, kai ka yi mar. In ya ƙi, mala'iku za su dawo maka da amsa. Allah ya mana gafara. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da simim, harufa ne guda uku. Waɗannan harufa uku wasu na ƙoƙari su fassara, watakila malaman jami'a ne na karatun ƙur'ani, amma mu dai da yake yan firamare ne ba za mu fassara ba. Tilka ayatul kitabil mubin, wannan ayoyi ne na littafi alƙur'ani mai bayyana gaskiya daga ɓanna. Alƙur'ani in ka tsaya da za ka yi shiru, in ka zauna gurin ƙur'ani sai ka ji laifinka kamar da kai ake, sai ka ji alkhairinka kamar da kai ake, sai ka ji abu kaza naka kamar da kai ake. Kiran suna ne kurin ba a yi ba. To alƙur'ani yana lallabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ina lallabewa tsakanin halas da haram. Alƙur'ani shi ya yi maganar jiya, yake maganar yau, yake maganar gobe, yake maganar summa amata hu fa aqbarahu. Ka mutu ma an ɗauke ka an binne ka. Kuma ƙur'ani yayi gaba ya ce summa iza sha'a ansharahu, idan Allah ya so ya tashe ka ranar alƙiyama. Ƙur'ani ma sai ya gaya maka kai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wannan ku tafi aljanna, wannan ku tafi wuta. Alƙur'ani ma sai ya gaya maka a Araf wani guri ne inda lada da zunubai suka zama daidai, sai ya ajiye ka kana waiting list. In ka kalli aljanna, yan aljanna suna cewa Allah ka kawo shi, kai ma kana cewa Allah ka kai ni. In ka kalli wuta ka ce Allah kar ka kai ni, Allah kada ka kai ni. Idan Allah ya so kuma bisa ceton Annabi Muhammadu ko wani abu da kai na alkhairi a duniya, alkhairi a duniya, shi yasa ake son yin alkhairin. Kullum ka dinga auna fayil ɗinka, fayil ɗinka mai kai yau daga tashinka daga shimfiɗa zuwa da ka dawo za ka yi bacci, zikiri nawa, salati nawa, hailala nawa, aya nawa, raka'a nawa. To in ka zo bacci, to irin wannan Allah zai ma hisabi. To kuma da kai ɗin ka cuci wani? A baka cuci kowa ba, to yana nan a fayil ɗinka. Kuma mu al'umma Annabi Muhammadu muna da wani gata. Idan kai aikin alheri yanzu ka ce la ilaha illallah, mu ɗauka lada ɗaya, mala'ikan dama sai ya rubuta ɗaya, sai Allah ce na ƙara matara. Nawa kenan? 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Ɗaya za ka yi, Allah ya ƙara mata da ya zama 10. Idan kai zunubi sai mala'ikan hagun ya ce da na dama kaga ya yi laifi, sai ce ƙyale shi zai tuba ko zai wani aikin alheri. Kai ɗaya, biyu, uku, da wuya kana mumini ko gurin miƙa ka ce la ilaha illallah, ko ka ce Allahu akbar, ko ka ce kai subhanallahi, sai ce ka gani. To mu share masa laifinsa 5 da wannan ladan nasa 10, mu tabbatar mar da ladansa kuma a cikin littafinsa na hasana. Wannan dukka al'ummar Annabi Muhammadu ne muke da wannan matsayin, amma fa in ba mu ba, ba mai wannan matsayin. Shine Allah ke cewa ayoyi na littafi mai bayyana ƙarya da gaskiya. Na wannan ƙarya ce ka nisance ta, wannan gaskiya ce ka kusance ta. Kuma Alƙur'ani ya gaya ma komai. Ku daina misali da wani profesa na wani Ingila, wani profesa a Canada, wani profesa a ina ya ce kaza, wani doktawa ne ya ce a'a, ba kai da kake da ƙur'ani. Duk wani profesa shakki ya kai ƙaruna, duk wani cikin profesa ya kai Hamana, duk wani cikin duniya ya kai Fir'aunu, wanda ma ya ce shi Allah ne. To.
Alƙur'ani ne ya gaya maka, kai ɗan Annabi Adamu, kai hattara, shaiɗan nan da ake cewa kai nemi tsari da shi, shi ne ya fito da babanka daga gidan aljanna, ya raba shi da kayansa da babaka Hawwa'u. Ka san da Annabi Adamu ya sauka duniya, a Sri Lanka ya sauka, can ƙasar Indiya. Hawwa'u ta sauka a Jidda. Ba kowa a duniya, mutane sai su biyu. Ta Allah da ikonsa. Karka tambaya yaya rayuwar take, suna hannun Allah. Annabi Adam yana neman Hawwa'u, Hawwa'u tana neman Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Annabi Adam yana tohowa daga Sri Lanka ya zo ya kewaye Kaba. Kaba dan a lokacin ba gini ba ne, an yi ruwa ma ta rushe, alama ce a gurin. Ya zo ya kewaye duk wani mala'ika da ka sani. Kar ga wannan ginin yanzu da aka yi kyakkyawa, kana ga da riga da menene, ina da ƙasa ce. Ginin Allah ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan kuma hudan lil alamin fihi ayatun. Makka, Annabi Adam yana towa daga Sri Lanka ya taho nan, in ya zo ya dawafi ya koma. Ina neman matarsa Hawwa'u, Hawwa'u tana neman Annabi Adam. Rannan ya doso filin Arfa, ita ma ta doso filin Arfa daga Jidda. A daji sai ya hangi mutum, sai ta hangi mutum. A ai Adamu ne, ai Hawwa'u ce. Sai suka to suka rungume juna, sun daɗe rabansu da gidan aljanna. Shine suka yada zango a Muzdalifa, shine da ake cewa Arafa. A nan ne Arafa Annabi Adam ya gane Hawwa'u, Hawwa'u ta gane Annabi Adam. Shi san an dawo daga Arfa ake yada zango a Muzdalifa, a tsaya a yi sallar magariba, a yi sallar isha'i, a yi zikiri, a yi hailala, a yi istighfari, a kwana gari ya waye, a yi sallar asuba, a tafi jifa. Koyi ne da babanmu Annabi Adamu. To ƙur'ani ya nuna mana ga wannan ma gawa wanda ya fara kisan kai na farko, inda Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habilu. A lokacin ba a taɓa kashe wani ba, bai san yadda yan an yi kisa za a binne ba. Ya kashe ɗan uwansa, ya ɗau gawar ya ɗora a kafaɗa. In ya gaji sai ya ajiye, in ya gaji sai ya ajiye. Don Allah ya gwada mar yadda ake binniya. Fa ba asallahu ghuraban, sai Allah ya koda hankaka su biyu. Hankaka sai suka yi fada, sai ɗaya hankaka ya kashe ɗaya, sai ya tono, ya tono, ya tono, sai ya binne ɗayan. Dan Annabi Adam yana kallo sai ya ce, to dama haka ake yi. Shi ma sai ya binne ɗan uwan. Min ajali zalika, tun daga nan aka rubuta duk mutumin da ya kisan kai ya kashe musulmi ɗaya, faka annama qatalan nasu jami'a. Rai ɗaya an ka kashe kamar ka kashe duniya. In karaya kuma za a kashe karaya, ka ƙwace shi, ka cece shi, kamar karaya al'umma. Allah ya mana baiwa. Na'am.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم
Yu'minun. Natlu alayka min naba'i Musa. Allah ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna karanta maka labarin Annabi Musa alaihi salam. Qur'ani duk inda kai tafiya ba za ka ci kilomita kaza ba sai ka ji labarin Annabi Musa da Fir'aunu, kuma labaran iri-iri, saboda haɗarin Fir'aunu ya yi ɗagawa. Bil haƙƙi, Allah ya ce da gaskiya, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka sallama wa Allah. To gashi nan za a gaya maka hatsarin Fir'aunu. Na'am.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Inna fir'aun, Allah ya ce haƙiƙa fir'aunu ala ya yi ɗagawa, bai sallama wa Allah ba, ya yi ɗagawa a baya cikin ƙasa, waje al'ahala hashi ya'an, ya rarraba kan mutanen, wannan su yi nan, wannan su yi nan, duk mutanensa ne, saboda yadda zai bautar da su ya ba su wahala. Yastatifu da'ifatan minhum, yana azab, ina wahaltar, yana raunanar da wasu daga cikinsu. Me ya fara? Yuzabbihu abana'ahum, yana yanka 'ya'yansu maza, wa yastahayi nisa'ahum, ina barin 'ya'yan mata don su dinga yi masa hidima a gida. Innahu kana minal mufsidina. Allah ce Fir'aunu ta yana da gaske manyan mabarnata a duniya. To abin da ya kawo yake yanka, ya yi mafarki wata rana shi Fir'aunu, wuta ta taso daga Baitul Muqaddas ta yo Masar, ta ƙona ƙibɗawa mutanensa, amma ta bar Banu Isra'ila. Mafarki ya yi, wuta ta taso daga Baitul Muqaddas ta yiwo Masar, ta ƙona mutanensa. Sai ya tambayi bokaye, suka ce inna mauludan, za a yi wani abin haihuwa a cikin Bani Isra'ila, ta hannunsa ne mulkin ka zai kubuce. Sai ce to in ku haka ne, duk gidan da aka haifi namiji a yanka shi, komai kankantarsa. Ko wato mutane aka sa suna duba gidajen mutane, duk matar da take da ciki sai an zauna a gidan an ga abin da za ta haifa. In mace ce a yi murna, in namiji ne a rannan za a yanka shi. Allah ce kana minal mufsidina, Fir'auna yana daga cikin manyan mabarnata. To Allah yana gaya wa Annabi Muhammad tarihin, tunda shi manzo Allah bai sani ba, amma Allah ne yake bashi labarin. Shi yasa su mutan Makka sun gigice, Annabi bai je wata makaranta ba, shekara 40 suna tare da shi a gari ɗaya. A'a, ina ya samo irin wannan labarai? Wa yake gaya mar? Wani ya ce a'a, ai wani ne ba ajami. Ce a'a, ta ai wancan ba Balarabe ba ne, ya za a iya koya Balarabe larabci? A'a, kai tatsuniya ne. Wani ce kai, muna jin tatsuniya, abin da Muhammad yake faɗi ba wannan fa makiya ne suke faɗa, ba tatsuniya ba ne. To mawaƙi ne, sha'irin. Ya ce kai, ba ai mun bi kowa iya waƙa, amma irin na Ƙur'ani ba za mu iya ba. Abokanci ne. Ce a'a, mu faɗi gaskiya, mun san bokaye su faɗi ƙarya da kaza da kaza da kaza. To shi wanda bai taɓa ƙarya ba, shi yasa ba muka sa masa Aminu. Sai wani ce to abin da za a ce, abin da za mu yi, yana so ne girman da ake ba mu ya koma gurin, to ba za mu yadda ba, an ƙi. Kai waƙan ne ma, kai bokancin ne, kai tatsuniya ne. Sai ma suka yi kwasakar mahaukaciya gaba ɗaya. To sai Allah yana gaya wa Annabi, ya ce ina so waɗanda suka raunana. Wannan aya, duk wani mai mulkin duniya, in zama za a yi don girman Allah a fassara ta, a zalimin shugaba, ba sai shugaban ƙasa ba, ba sai shugaban kamfani ba, ba sai shugaban banki ba, a'a, kowane shugaba, kowane shugaba, in dai za a ce kai kai ne shugaba, to sai kai hattara wanda suke ƙarƙashinka. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, Allah zai tambaye ka abin da ya baka da kiwo. To gashi nan Allah zai gaya wa Annabi abin da yake so yi wa Banu Isra'ila waɗanda ake yanka 'ya'yansu ba ƙayar ba dalili. Na'am.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Wa nuridu, Allah ya ce muna so, muna nufi, in ji Allah, anna munna, mai baiwa, alal ladzina tud'ifu, waɗannan da ake zalunta su, Allah zai juyi. Wani jalihum a'immatan, mu sanya su shugabanni nan gaba bayan sun wahala, sun an azabtar da su. Wani jalihum alwarithina, mu sanya su gaje mulkin ma nan gaba gaba ɗaya. Allah ce za mu yi musu wannan. Sannan kuma idan sun gaje mulkin, Fir'auna ya halaka, me za mu ƙara musu?
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا
Ya hazaru. Allah ya ce wani makin lahum fil ardi, za mu tabbatar da su a bayan ƙasa. Mun gama da Fir'aunu. Wani wuri Fir'aunu, za mu nuna wa Fir'aunu yana da rai, wa Hamana, da wazirinsa mai ziga shi, wajinudahuma, da rundunarsu, ma kanu ya hazaruna, abinda suke tsoro ɗin suna kashe 'ya'yan bayin Allah, to shi ne ma zai reni Annabi Musa a gidansa kuma ya hallaka shi. Duk waɗannan abin da yake wa bayin Allah, Allah ce fargajaji ne, bai san inda abin zai bullo ba. To Allah da iko, kada sai gashi an haifi Annabi Musa alaihi salam. Mahaifiyar ta haife shi, an gani ba a gani ba, sai Allah ya mata aike, amma ba mala'ika ba ne ya je, a'a, Allah ne mata aike irin aiken da yake wa ƙudan zuma. Wa wa rabbuka ila nahali, Allah ya aiko zuwa ga ƙudan zuma, a nattakhizi ko minal jibali ne ko ki riƙi duwatsu. Allah ya gaya ƙudan zuma, amma ba mala'ika ba, ba annabi ya bace, a ki riƙi duwatsu inda za ki je ki taru ki saƙa fara ko baka ko kaza ko kaza, wa minal jibal wa kaza wa kaza, wa har irin su amiya ɗin nan da ake sa mata abin nan akan bishiya. Allah ya kasan tunda kudan zuma suna da biyayya, in shugaban nan tasu ta tashi ta yi gaba, in shugaban nan ta yi haka, shikenan su ma sun yi. Inda duk ta tsaya sun tsaya. Kuma Allah yana sanar da su hanya in ba kyau, ga iska nan ta taso, ga guguwa nan mai fidda mai kace-kace da gidaje da kaza, in ta yi kuka sai su kauce, sai a nemi masauki kuma. To kasu kuma ba duka ake bari a kwashe ba. A cikin mabiyan wani ya gamu da wannan ya faɗi ya mutu, haka dai kuma, amma dai shugaba ta tsira, ta kuma tserar da mabiyanta. Kuma kan nan nata da kake gani kamar rada ce ta jirgin sama, ko kan goshin nan na jirgi, yana hangen komai. Akwai rada, ita ma tana da shi. Allah ya hore musu ƙwarai da za ku samu malamai masu kiwon kwari ko kuma masu karatun kwari da irin su abin nan, irin su tururuwa, in suna ba ku labarin yadda Allah ya yi musu halitta da yadda suke da wata irin basira da Allah ya cusa musu, abin zai baka sha'awa. Yanzu ko ba komai, kalli gado, yaya Allah ya cusa mar ya je ya samo wani abu a jikin wani abu, ya tsirko shi tsir, ya je ya sa a jikin bishiya, ya gyara, ya gyara, ya gyara, ya fara yin gida, har ya nemo wani gashi mai laushi ya sa a cikin shekar, kuma shekar a lungu saboda shaho ko shirwa kawai wani ya taba, ya kare gidansa. To shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan wani makillon fil ardi ko wani wuri fir'aunu, za mu nuna Fir'auna da Hamana da rundunarsa abinda suke jin tsoro. To sai Allah ya aiko wa mahaifiyar Annabi Musa wa wahaina.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Mahaifiyar Annabi Musa tana ta tunanin ga ɗanta ta haife shi, yaya za ta yi kar a ji labari a kashe shi? Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, sai ne wa ummi Musa, mahaifiyar Annabi Musa, wahayi, amma a zuci, ba mala'ika ba ne ya zo wajenta. An ardi'i, ki ba ɗanki nono ya sha. Fai za kifti alaihi, in kin ji tsoron kadda wani abu ya samu ɗanki, fa alqihi fil yammi, jefa shi a cikin teku, ki yi akwato. Wala ta hafi wala ta hazani, kada ki ji tsoron zai nutse, karki damu don ki rabu da ɗanki. Inna radduhu ilayki, zan dawo miki da ɗanki. Wa ja'iluhu minal mursalina, kuma zan sa shi daga cikin manzannina. Wannan fa a zuciya Allah ya aiko mata, a zuciya. Na'am.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaifiyarsa, to malamai masu hikaya, ba hadisi ba, ce ta sa wani ya kafinta mata akwatu, ya yi akwatin, da ya je zai akwatin sai ya ce kai, ai garan je in faɗa a fada, an haifi yaro amma ana so a sashi a akwatu a gudu da shi. Da ya je fada sai ya kasa magana, ya yi ta ya yi ta ya yi ta ina ce wanda mahaukaci da kore shi. To ƙarshe dai an dai yi akwatu. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta ɗauke shi, tana mai bakin cikin rabuwa da shi, amma tana da raja'i tunda Allah ya nuna mata zai dawo mata da shi. Ta sa shi a akwatu ta rufe, ta je bakin Bahar Maliya ko Nil, ta je ta sa Annabi Musa. To anan faltaka da alu fir'auna, a ita mata fir'aunu suna wanka da 'yan mata a gidan mulki, saboda ya jawo ƙoramar ruwa ma ta cikin gidansa take bi. Sai suka ga akwatu, suka je da sauri suka ɗauko shi, suna tsammanin kuɗi ne, irin taska ta mutanen da da suke sawa cikin akwatu, ashe jinjiri ne. Aka buɗe, sai ga Annabi Musa alaihi salam. Ta ga jinjiri, wasu malamai sun ce yana tsotsan nono a ɗan yatsansa. To Fir'aunu ta ɗauko, an ce lokacin ma da aka ɗauko shi tana tare da Fir'aunu, tana gefensa ana wasa a ruwa. Sai ita, to a barin karasa wannan da mutanen Fir'aunu suka tsinci da Musa, liyakuna lahum aduwan wa khazana, dan ya zame masu maƙiyi kuma abin baƙin ciki. Inna fir'auna, Allah ce fir'auna wa hamana da wazirinsa, uban shegun garin kenan, wajen ma da rundunarsu, kanu khadi'ina. Wai ina sun bar Allah, da sun tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da abin da ya same su da bai same su ba. Na'am.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه نتخذه ولدا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wa qalat imra'atu fir'aun, sai Asiya mata Fir'aun ta ce wannan yaro ga kyakkyawan yaro. Fir'aun ya ce eh, aishi shi ya san kansa. Ya kalli Annabi Musa, wa qalat imra'atu fir'aun qurratu aynin li wa laka, wannan yaro da muka samu Allah ne ba mu sanyin ido na ni da kai. Sai ce eh, amma ke kam na yadda, amma ni kam wannan ba za mu shirya da shi ba. Ina fa jinjirin. La taqatuluhu, kar ka kashe shi, a sa an yanfa'ana, muna ƙauna ya amfane mu, aw nattakhizahu waladan, ko mu riƙe shi da tunda ba mu da da ko mu la yashurun. Ba san cewa halakar Fir'auna ta hannun wannan da suka ɗauko a ruwa ta nan zai faɗa ba. Na'am.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها، لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Wasu ba fuwadu ummi Musa, mahaifiyar Annabi Musa, gari ya waye hankalinta ya tashi, ta ji labari an tsinci ɗanta a gidan Fir'aunu. In ka da saura kaɗan ta kusanta da tubudi bihi, ta ce ɗanta ne, laula an rabadana ala qalbiha. Allah ce ba dan na ɗaure zuciyarta da haƙuri ba. Allah yana ce mata ya haƙuri, kar ki ce ɗanki ne, ya haƙuri, litakuna minal mu'minina, dan ta zama daga cikin masu sallama wa Allah da ya ce zan dawo miki da shi ɗin nan, to za a dawo da shi ɗin kuwa. To Annabi Musa, Fir'auna dai da ya haƙura, Asiya ta riƙe shi, ya yi farin jini a gida, ɗan sarauniya ne, kowa son sa yake, wannan ya ɗauke shi, ba ya ma jinjiri a garin, don an ganka su, wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi. To an yi an yi ya sha nono yaƙi. Duk matar da aka kawo in ta ba shi nono sai ya kau da kai, ba zai kama ba, balle ma ya sha. To ashe akwai 'yar uwar Annabi Musa ɗin, Maryam. To ita mahaifiyar Annabi Musa sai ta ce kusi wance ki je gidan Fir'aunu ki leƙa ki ga yaya ɗan nan namu yake. To shine wa qala li ukhti qusi ko?
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا
يشعرون. Wa qala li ukhtihi qussi, tace da 'yar uwarsa Maryam, ki bi bayan ɗan uwanki. Fa basu rabbihi, ta je ta shiga gidan, tana cikin mata irin dangi na gari, an junubin, tana gefe a laba haka wani guri, tana kallon yadda ake kyautata masa, ake renansa, ake haba-haba da shi. Ko mu la ruwan, amma su ban san yar uwarsa bace. Nan gurin kwana ne ko? Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Jama'a, mun shiga goma ƙarshe, mun shiga goma na ƙarshe wanda ake kyakkyawan zaton samun daren Lailatul Qadari. Allah ka arzuta mu da ita. Don Allah ya kai mu lafiya, gobe za mu ɗan yi dogon bayani akan wannan goma ta ƙarshe. Kuma na to a to ku raba mana. Kusa na ce ta kawo, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya ta. A Garba, wannan kwanuka 10 suna da muhimmanci, kuma muna ganin mata suna ta fita daga gidan mazansu Wani ma ba izinin mijin, da rasho da kayan abinci a tafi masallatai. A in mun ce matan nan suna da wani laifi, limamin ya fi laifi. Mafaɗa mu yi magana don Allah. Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar mace a ƙuryar ɗaki, idan mace na da ga tsakar gida, ga falo, ga ɗakin ciki, sallar mace a ƙuryar ɗaki ya fita sallah a falo. Sallar mace a falo ya fita sallah a tsakar gida. A zan fi zo da karatun fa gobe, kar wani ya ce in ma magana sunna ake yi, ka kasa kunne da kyau ka ji. Ya kamata a gaya wa matan nan, sallar mace a masallacin anguwarsa, a ta sallah a masallacin anguwarta, to ta sallah a tsakar gida ya fi ta sallah a masallacin anguwarta. Kuma sallar mace a gidanta ya fi ta sallah a masallacin Annabi. Bari in ɗebo ma gaba ɗaya, Annabi ne ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hadisi da suke kawowa, kar ku hana bayin Allah zuwa ɗakin Allah, wannan daban. Aisha radiyallahu anha cewa ta yi, da ma'aiki yana nan ya ga yadda mata suke yi a masallaci, da ya hana su zuwa. To dan ba za ta hana ba. Aba Huraira ya ga wata mace ta taho tana kanshi, yace baiwa Allah, ina zaki? Ta ce masallaci. Ya ce koma ki wanke turaren da kika sa, koma ki wanke turaren da kika sa. Kuma da tahajjudi da ashan da za ka yi a gida kai kadai ya fi lada. In kara maka, na san wani zai ce o'o, karatu ne. Sallar farilla a masallaci, nafila a gida. Annabi na cewa in ka san za ka yi nafila misali raka'a huɗu ko shida ko takwas ko 10 a masallaci, to ka rage wa gida, ka raba biyu, gida ma ka kaimar. Farilla masallaci cikin jama'a. Amma wannan ashen da ake yi da tahajjudi, a'a, zai ƙara maka nishaɗi, zai ƙara maka nishaɗi, amma kada ya zama riya. In an yi raka a 10 kuma a koma gefe ana surutu, an shiga hira, ana sallama kafin a miƙe an ɗau wayar hannu kuma an fara haka, shaidan ne zai biyo ka. To ban hana ka zuwa masallaci ba, amma za ka yi wasa da waya. Garin wannan sai ya taɓo maka inda batsa take. Kai da kanka in ka kalla sai ka fara kallon dama da hagun, wai ko wani ya gani, saboda kai kanka san ba daidai ba ne. In za ka yi ibada, ibada. In za ka yi ibada, ibada. To Allah da gobe za mu yi magana akan sallar mata da yadda Annabi ya yi magana akan su. Mu dai ba mu hana zuwa ba, amma su ji tsoron Allah, kada su je ba izinin miji, ko kuma su musu matsawa miji, miji ya ce ni dai kin matsa dai, amma dai ki je, ni dai ba na so. To wallahi in kin yi sallah ba lada. Ya kamata a san wannan. Kuma mai zuwa da risho, ai limaman suna kallo. Saboda Allah ya kamata kar ka damu da cewa masallacinka ya cika, kar ka damu da cewa masallacinka sahu ɗaya ne. A'a, kyakkyawar niyya Allah yake so. Innamal a'malu binniyati. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Li'ilafi da falaki da nasi. Allah ka kiyaye mu.
إلى قريش إلى رحلة الشتاء.
Fali abudu rabb hadha albayt. Wannan ba wai kawo a'a. شر ما خلق ومن شر غاسق إذا ملك الناس إله الناس. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Allah ya kwantar da hankalin mu. Allah ya kiyaye mu dukkanin abin ki. Allah ka yaye mana abin da suke damun mu. Allah ya kwantar mana da hankali. Allah ka gafarta mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Waɗannan darare Waɗannan kwanuka da matan farkon watan na Ramadan zuwa yau, waɗanda Allah yake wa gafara, Allah ya sa muna cikinsu. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah mun tuba. Allah ba kwanciyar hankali, Allah ba ruwa, Allah ba wuta, Allah babu abinci, Allah mutane sun shiga kakani kai, Allah ka yaye mana. Allah ba za mu ɗora wa kowa ba. Allah, in daga gare mu ne, Allah ka yafe mana. In daga gare mu ne, Allah ka yafe mana. In daga shugabanninmu ne, Allah ka canza musu halaye na gari. Allah ka haɗa su da mutane na gari da za su ba su kyakkyawar shawara yadda za su taimaki bayinka. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun mai da dukkanin al'amuran nan zuwa gare ka ya Allah. Allah ba wanda zai yaye mana halin da muke ciki Allah sai kai. Allah mun rabu da kowa, Allah ga ma kofarka. Allah mun kama kafa da Annabi Muhammadu da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah mun kama kafa saboda iqama da tahiyya da kiran sallah. Allah dan sirrin iqama da tahiyya da kiran sallah da sirrin salatin Annabi Muhammadu, Allah ka yaye mana halin da muke ciki dan albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah shugabanni da zaka ba mu na gaba, Allah ka ba mu masu imani, Allah ka ba mu masu adalci, Allah ka ba mu mutane na gari, Allah ka ba mu masu ƙaunarka, Allah ka ba mu wanda suke jin tsoronka. Allah waɗannan da muka kusan ban kwana da su, Allah ka gyara halayensu, Allah ka sa mu rabu da su lafiya don albarka Annabi Muhammadu. Mu karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad uku. In Allah ya kai mu ranar Asabar, Halifa Alfindiki wataƙila za a zo za su yi bayanin Arusiya, ɗariƙar Arusiya, ko da za a yi sa a cikin yan uwa wani na son ya karɓi wannan wuridin, ba laifi ba ne. Akwai Tijaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Arusiya, akwai Shazaliya, akwai Naƙashabandiya, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ga sunan da yawa, dukkaninsu gaba ɗaya minallahi ilallahi, istighfari ne, salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To insha Allah ranar Asabar za a zo a yi jawabi akan ta, kamar da muke magana akan Tijaniya, muke magana akan Ƙadiriya, don mutane su ji. Wanda dai zai zikiri ya la ilaha illallah ya fi wanda zai soki la ilaha illallah. Wanda zai ce astaghfirullah ya fi wanda zai soki istighfar. Wanda zai ce ai kyautata, ai hailala, ai kabbara ya fi wanda zai soki hailalar, ya fi wanda zai soki kabbara din. Allah ka arzuta mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah ka yafe mana bashi cika mun da addu'a. Mu karanta Fatiha ga dukkanin waɗanda suka aiko mu musu addu'a a gida da waje. Allah ka biya musu buƙata, Allah ka biya musu buƙata, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Wannan makaranta mu sata a cikin addu'a. Allah akwai abin da muke nema da wannan makaranta, Allah ka idda nufi, Allah ka bamu don albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Bismillah.
Da abin da aka roƙa Allah ya amsa. Malam Allah ya kara masa lafiya, Allah ya biya bukatu, abubuwan da ake tafiyar da mu Allah ka amfane mu da su, duniyar mu da duniyar mu da lahirar mu. Malam Allah ya ji kan magabata, Allah ya jaddada rahama gare su. Qul huwallahu. Qul huwallahu. Bayan Allah ya musu albarka, yaran Allah ya musu albarka, Allah ya don wanda sutura a ga tare da su baki ɗayan su, mazan su da matan su, dukkanin wannan duk zuri'an mu Allah ya musu albarka, da mu da su Allah ya kiyaye mu hadarin zamani. Wannan kwanuka masu tsada masu albarka da muka shiga cikin su, wannan darare Allah ka ba mu ikon raya su, idan mun yi ibadar kuma Allah ya karɓa mana. Allah ya kara alheri a wannan makaranta, dukkanin alheri da ake buƙata a wannan guri Allah ya jawo shi dan albarkar manzon Allah. Fatiha, salatul Fatiha. Maliki iyyaka na'budu Fatiha. Yan makaranta Allah ya albarka, masu zuwa a saurara da masu ji a kafafe na labaran rediyo da sauransu, Allah dukkan mana albarka. Allah ka amsa mana, ka sa alqur'ani ya cece mu. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina.
وعلى حوضه من الواردين الشاربين وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تقل بيننا وبينهم يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. البام الخير.